Yanda mutanen Kaduna suka rufe Bilal Villa da jifa kenan a yayin wani show da ya je a jihar Kaduna. Sai dai ba shiri ba tsammani kawai ya ji a rufe shi da jifa. Yar dai jami'an tsaro suka lallaba suka saka shi a mota. Sai dai Bilal Villa bai ji daɗin wannan abu da ya faru a jihar Kaduna ba, inda ya zauna a cikin motar yana ta ɓata rai. 'Yan Kaduna dai suna zargin Bilal Villa da wasu zage-zage da ya yi a kan garin nasu. Inda daga baya dai har aka ce an saka curfew a kan Bilal Villa ɗin. Sai dai daga ƙarshe bayan janye wannan curfew ɗin ne aka gayyaci Bilal Villa domin ya je ya yi wani performing a wani show da aka yi a jihar Kaduna. Ba zato ba tsammani ya ji an rufe shi da jifa, sai da ƙyar aka fitar da shi daga wajen.
Hello Kaduna people, a wuce haka, a wuce haka, a wuce haka. Mun ga aiki, aiki kuma ya tafi yadda ya kamata. Bilal dai ya nuna rashin kunya. Kuma ba bai san Kaduna ba a taɓa nama ba, nama baya laifi. Mu za mu ce ba ma yanka, amma kuma in wani bare ya taɓa shi, nan zai tabbatar da ya taɓa ɗan dangi. Bilal ya yi kuskure, ya kamata ya zo ya zauna da mu kafin ya shigo Kaduna. Ya ji me yasa aka ba shi suspension ɗin nan, wai da yake zai ce ji an ce an janye suspension ɗin nan. Ai dole sai wani ya ansa bakuncin shi. Shi da ya ji an ce an yanke, an janye suspension ɗin shi, kawai ya ɗibo kawai ya taho Kaduna, ya taho performing. To ya je ya tambayi manyan ƙwarin ma, celebrities ma manya-manya wanda sun fi shi, shi da yake upcoming artist. Sun yi shit a Kaduna, ya suka ƙare? Ba shi ba, waye sarki a Kannywood ɗin? Ba Ali Nuhu ba? Ko shi yayi shirme a Kaduna baya yi yes. Kai ƙarshe in kankare mai zance ma, ko Burna Boy ne ya mana wannan shit ɗin, ko Wizkid ko Davido, ya sun sai mun jife shi, waye shi? Balle kai upcoming artist ka kai rashin kunya ka taɓa ɗan Kaduna, ya wallahi baya yi. Dole sai ka jira. Yanzu.
Sai dai ɗaya daga cikin jaruman TikTok, Alamin G Fresh Kano Federal, ya nuna rashin jin daɗinsa ga wannan jifa da aka yi wa yaron nasu a cewarsa, inda ya ce bai kamata 'yan jihar Kaduna su jefe shi ba, amma dai ya ɗora laifin akan Bilal Villa, inda ya ce ba ko'ina ake zuwa yin free performing ba.
Ake zuwa a yi abu, mu ne ake zuwa a yi abu lami lafiya da mu. Mu 'yan Kano, mu fans ɗinmu na Kano ba sa jifan kowa da zai zo Kano daga Kaduna. Mu 'yan Kano, fans ɗinmu na Kano ba sa wannan haukan da kawai za su zo su kama jifan mutum wai kawai wai dan ya zo zai yi show, ko dan waye, ko dan wani soki burutsu, ko dan wani hayya hayya. Wannan ba daidai ba ne ba. Kai ma dai haɗa kai Bilal dan ubanka, ba kai ne kullun a hanyar free show ba? Kullun free show, free show, free show, kullun a hanyar free show. Ko Allah ya kara da wani ya make maka wannan ƙeyata ga wannan ɗan kan naka bai kama da kanya. Kawai sai dai a ce ha hayya hayya, zan je show, bari ai za a baka security, a za a baka bouncers, a zan biya ma kuɗin hotel, shi kuma ya tafi.